Sunana Abubakar Bashir Mai Shadda, kamar yadda kuka sani, mashirin shiri mai dogon zango mai suna Ɗan Jarida na kamfanin Mai Shadda Global Resources. A ina masu kallon mu a bishi da cewar insha Allah shirin Ɗan Jarida mun tsaya mun shirya tsaf domin kawo musu wani shiri na daban wanda suka tuma ba su ga irin shi ba a cikin masana'antar Kano. Insha Allah shirin series mai suna Ɗan Jarida zai fara zuwa muku a cikin watan da zamu shiga, ma'ana watan September in Allah yarda. Ba da umarni Hafiz Bello, Usaina Ali Muhammad, Kamil Ɗan Hausa. Ɗan Jarida.
Sunana Shu'aibu Lawan Kumurci na zahiri kenan. Ma sunana Madugu Ma'azu a cikin shirin Ɗan Jarida. Yau muna ɗaukar rana ta uku da izinin layi.
Action! Suna Hafiz Bello, daraktan Ɗan Jarida series mai dogon zango.
Sunana Tijjani Abdullahi Asasi, amma a cikin wannan shirin fim na Ɗan Jarida sunana Mabo, Sarki Mabo ba.
A sunana Dadi Hikima, wanda na fito mai suna Ɗan Jarida a cikin fim ɗin Ɗan Jarida na kamfanin Mai Shadda Global Resources. Zai fara totso muku a watan Satumba da za mu duka. Kar a manta a subscribing akan channel ɗin, a danne notification, yana cillowa ku ta ne da ya tiri.
Haka muka saba, haka muka iya. Ga mu a dandalin ɗaukan shahararren series film ɗinmu mai suna Ɗan Jarida, wanda Mai Shaida Global Ventures suke shirya kawo muku, kuma in Allah da ku shirya zai zo muku nan kusa-kusa watan September 2022. Sunana da ke Sani Rigin a cikin fim ɗin Ɗan Jarida.
Muna ɗaukar shirin 'Yan Jarida Day 3, sunana Barmo a cikin wannan shiri mai dogon zango.
A sunana Sultan Abdulrazak, kamar yadda kuka sani, wanda na fito da suna Babba a cikin wannan mashahurin shahararren shiri mai dogon zango na Ɗan Jarida.
Sunana Maryam Keke Aliya a cikin shiri mai dogon zango Ɗan Jarida.
Set 5 scene 17, camera 1 medium shot, camera 2, see you on Madugu Take 1.
Yau da 3 a cikin shirinmu mai dogon zango mai suna
Ɗan Jarida.
Ibrahim Usha Guja, wanda kuka sani da suna Jago a cikin shirin Ɗan Jarida. Yau muna rana ta uku.
Muna nan cikin sabon series ɗinku mai dogon zango mai suna Ɗan Jarida. Ku biyo mu ku sha kallo.